Jagororin jam'iyyar PDP, ciki har da wadda ya mata takarar shugaban ƙasa a wannan zaɓe da ya gabata, Atiku Abubakar, sun gudanar da wata zanga-zanga don nuna damuwa kan sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe ta fitar, da ma nuna rashin amincewa da wancan sakamako gaba ɗaya. Wasu tsaffin magoya bayan jam'iyyar PDP sun ce duk inda magoyan bayan jam'iyyar yake a halin yanzu, bai kai su yi wa jam'iyyar hidimar ta kai ga nasarar da ake son ta kai ba. Amma da suka lura cewa inda ake ci da fanan ake ruwa, suka yi wa jam'iyyar saki uku bisa dalilan da za ku ji in kuka biyo mu ta cikin wannan shiri. Zamani ne da 'yan siyasa ke matsa lambar cewa a baiwa gwanayensu ƙuri'a kwanaki 4 kafin zaɓe. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Dan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, ya ce ikirarin gudanar da sahihin zaɓe a ranar Asabar 11 ga wannan wata da muke ciki wani ihu ne kawai bayan hari, tamkar yin magani bayan an mutu. Atikun daina wannan magana ne a matsayin martani ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC dangane da ikirarin shugabanta Farfesa Muhammadu Yakub na gudanar da managarcin zaɓe a ranar Asabar ɗin da ke tafe. Kazalika Atikun bai gushe ba yana mai cewa shugaban hukumar ta zaɓe yana ƙoƙarin wanke kansa ne kawai bayan ya yi abin da ya yi na aiwatar da zaɓe mafi muni a tarihin siyasar wannan ƙasa, sabanin kyakkyawan zaton da 'yan ƙasa suka yi. Kuda a wannan rana ta Litinin ma dai Wazirin Adamawar da wasu jagororin jam'iyyar PDP, ciki har da shugabanta na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu, sun jagoranci wata zanga-zanga a birnin tarayya Abuja don nuna wa hukumar zaɓe rashin gamsuwa da sakamakon da ta fitar a zaɓen da aka yi na ranar 25 ga watan biyu. Wannan dai yana zuwa ne a ƙasa da mako guda a gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha, wadda jam'iyyu da dama ke cike da buƙatar ganin jirgin wannan shekara ya sake tashi da su, da waɗanda ke neman karɓa daga gurin waɗanda suke yi a halin yanzu. Hakan ta kawo mu ga gabar da muka jiyo shuhada'un jam'iyyar APC, musamman ƙungiyoyi irin su na APC Consultative Forum da mutane irin su Alhaji Usman Muhammad Jahun ke cewa sun gano kurakuran da suka haifar musu da faduwar bakar tasa a zaɓen da ya gabata, sun kuma riga sun ɗinke barakar.
Alhamdulillah, mun gode Allah da yake mun samu nasara a zaɓen shugaban kasa. Babban kuma abin da yake kalubalen da yake gaban mu shine na zaɓen gwamna wanda za a yi 11 ga wannan wata insha Allah na March. Mun ga kurakurai da aka yi, kuma mun ga inda aka dan samu dan kuskure da wasu abubuwa. To babban makasudin da ya sa muka zauna a yau muka yi mitin saboda mu tabbatar cewar mun samu a bakin zaren, kuma insha Allah alhamdulillah mun samu bakin zaren. Abin da muke jira kuma shine na rana 11 ga wata insha Allah.
Kama da me da me kuka gano a wannan taro naku da watakila zai haska wasu waɗanda suke son ita wannan jam'iyya ta kai ga nasara su fahimci inda aka dosa?
Abu dai ba za mu zo mu faɗa a rediyo ba, saboda mun san muna da wasu daga da su ma suna jira su ji me muka gano. Saboda haka mu mun gano abin da mu gano, kuma alhamdulillah kuma kowa ya yarda cewa eh an samu dan kuskure, kuma insha Allah za a gyara. Kuma saƙon da muke so mu gaya wa jama'a, musamman jama'a jihar Jigawa, shine a fito kwai da kwarkwata a zaɓi APC, musamman a zaɓi Alhaji Umar Dan Modi, wato sabon gwamnan mu, in Allah ya so ya yarda 11 ga wata, in Allah ya so ya yarda, Allah ba mu nasara.
Alhaji Usman Muhammad Jahun kenan, jagoran ƙungiyar APC Consultative Forum. Wadda ita ma kallabi tsakanin rauna Binta Suleiman daga wannan ƙungiya ta ce suna da shaidar cewa duk wani ɗan jam'iyyar APC yana da jajircewa, idan haka kowa ya fito ya zaɓi APC sak.
Mu 'yan APC mun san mutane ne jajirtattu, mutane ne wadda muka san abin da muke. Saƙona shine mu fito kwanmu da kwarkwata domin mu yi APC sak daga sama har ƙasa, kuma in Allah yadda za mu kai ga nasara, za mu kai ga gaci, tun da dama mata mu ne zaɓe.
An kalli cewar mata na ba da gudunmawa a kowane zaɓe da ake, kuma ga shi Jigawa ta Tsakiya da watakila ake ganin kun samu ƙalubale duk da gudunmawar da matan suke bayarwa a jam'iyyar taku, da kuma ake ganin cewar Watakila wasu daga cikin jam'iyyar taku sun ba wata jam'iyyar hamayya gudunmawa. Watakila akwai abin da kuka shirya musu ne na jawo hankalin su zuwa wannan jam'iyya?
Insha Allah an samu ƙalubale, amma Allah ya da a wannan karan mun shirya tsaf domin tunkarar zaɓen governorship na
Kamar da me da me kuke tsammanin cewa ya kamata su zo wato matan su?
Ai ba zan gaya maka ba, amma mun shirya tsafin Allah da kuma matan za su ga canji fiye da tunanin sun Allah ya yarda. Sannan ina kira ga mata, ranar Asabar mu fito kwanmu da kwarkwata, mun san cewa wanda za mu zaɓa a matakin jiha ɗan moɗi ne. To in Allah ya yarda ɗan moɗin nan daga sama har ƙasa, in Allah ya yarda APC ita za mu zaɓa.
Binta Suleiman kenan. To sai da malama Binta ke wani magana, ita kuwa Hajiya ta bawa S Power nesanta kanta take da zama cikin jam'iyyar APC bayan ta yanke hukuncin komawa PDP kenan.
Kowa zai yi mamaki kamar yadda muke da mulki a hannu, to babu shakka ban taɓa yin PDP ba, kuma inda daɗi ba zan yi baro jam'iyyata ba.
Kina so ki ce ba daɗi sai da aka shekara 8 sannan ki ce zaki bari kuma ki zance rashin daɗi?
Kwarai ko da gaske, saboda dukkanin abin da muka yi mun yi ne domin gwamna, kuma mun yi gwagwarmaya, kowa ya sani a jiha, ya san ta ba a can mu da jama'ata. Babu abin da bamu ya kan gwamnatin APC ba, da hannayen mu aka kawo ta, aka kafa ta. Kowa ya sani daga kan gwamna, kan kowa da kowa har ƙasa, kowa ya san wace ce da ba a can mu.
To amma har yanzu jam'iyyar kike wa gori, ai ke baki faɗi me ta yi miki ko kuma a'a menene ba miki.
Ne dalilan da yasa kiyayya maganin kiyayya rabuwa. Jam'iyya ta mun batta ne saboda rashin ubangida da kiyayya, da kuma wannan jam'iyyar bamu san ina saboda ba shugabanci. Shugabanninta gaskiya masu son kai ne. Babu abin da bamu wa APC ba, ƙauna, aƙida, amana, gaskiya kuma da jajircewa. To amma wanda muka yi domin sa mai girma gwamna, mun gode masa, mun gode masa, kuma ya tafi. To yadda ba a samu ba, mu kuma za mu yi wannan jam'iyyar yadda muke da ƙarfi da jajircewa, kuma mu zo mu yi ta ba mu san a halin da muke ciki ba, domin mun yi ta don jama'a ne.
To yanzu ba al'ummar ne?
To ai ba a taimaki al'ummar ba, kuma mu ba a mutunta mu ba.
Kuda shi ma matashi Kwamarar Nuhu Garba Kwaɗi ya cewa yake suna da dalilan yin jam'iyyar PDP a halin yanzu, musamman ma dai ɗan takarar da ta tsayar yana da nagarta, kamar da za ku ji inda ya dosa.
Ga zaɓe yana zuwa yanzu na gaba, wadda wannan zaɓe da yake zuwa na gaba shine zaɓen gwamna ranar 11 ga watan 3 in Allah Ubangiji ya kai mu.
Ga yadda zaɓe a baya kaya.
To, hasashenmu Mustapha Sule Lamido ya zama gwamnan jihar Jigawa. Duba da kyawawan manufofi da ya tsara ya shirya wa musamman mu matasa da kuma mata a jihar Jigawa. Wannan manufa tasa ta sa matasan jihar Jigawa suke ma mafarkin cewa gobe ne, yau ne ranar 11 ga wata, dan sun gama shiryawa, sun kakkaɗe katin zaɓen su, jira suke rana ta zo kafin 12 sun kawo shi a matakin gwamnan jihar Jigawa. Insha Allah, duba da kyawawan manufofi da tsare-tsare da ya shirya wa matasan jihar Jigawa, kuma Dr. Mustapha Sule Lamido ɗan takarar gwamna ne na jihar Jigawa baki ɗaya. Siyasa ba ƙabilanci bace, siyasa ba ɓangaranci bace, ana magana a jihar Jigawa. Duk ɗan jihar Jigawa mai kishin jihar Jigawa, wanda ya sa jihar Jigawa a ransa, yake kwana da jihar Jigawa, yake tashi da jihar Jigawa, manufarsa yaya jihar Jigawa za ta ci gaba shine manufar ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa Dr. Alhaji Mustapha Sule Lamido. Duba da wannan kyawawan manufofi ya sa matasa suka yi tsaya, suka yi tsayin daka, suka ce wannan zaɓe nasu ne. In sun zaɓi Dr. Mustapha Sule Lamido, ba Dr. Mustapha Sule Lamido suka zaɓa ba, kansu da kansu suka zaɓa, don sun san akwai manufofi na alkhairi.
Kwamarar Nuhu Garba Kwaɗiya kenan. Daga wannan sai jam'iyyar NNPP da shugabanta na mazaɓar ɗan Gyatin Muhammad Ɗanladi ke shelantawa duniya cewa babu ƙamshin gaskiya cikin raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumarsa a jam'iyyar da ya fito zai hijira zuwa wata jam'iyya ta daban.
Dangane da raɗe-raɗi da ake yi na wato ɗan takararmu na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukuma, ana ganin kamar zai koma wata jam'iyya ko kuma wata jam'iyya tana tattauna da shi. Na tabbatar ma da cewa sai ka je kamar Miga local government tukuna zaka tabbatar. Mu mun san muna da mutane, kuma ka tabbatar da cewa a yau ka ɗauko jam'iyya ka mata structure da komai da komai, a fito da ɗan takara, ana kallon misali kamar ba ku isa ba ko kuma ba ku isa ku yi ba. Lokacin da muka ware ai dariya ake mana, amma yanzu ka je ka Miga local government ko banza zaka fito ka yawo a matsayin ka ɗan jam'iyya, kuma jam'iyyar mu tana nan.
Amma wanda ce kamar har yanzu rashin kujerun da ba ku samu ba kamar ka iya zama na ƙasa a Gare ku a matsayin ku na 'yan takarar da kuke ta ikirarin cewa ana yin jam'iyyar nan.
A ai kuma in muka yi haka mun manta da faɗar Ubangiji, ai duk musulmin da ka sani mai nema ne yana tare da samu.
Wancan raɗe-raɗe da ake, me kake so ka haskawa su al'ummar ƙaramar hukumomi ga na cewa da majalisar jihar taku a jam'iyyar NNPP din bai shirya haɗewa da kowace jam'iyya ba?
Ina so in nuna wa mutane cewa muna nan a tsaye gam da kafar mu, kuma babu wani mutum da ya isa ya ruɗe mu. Da mu wannan tafiya ce idan ka fara da mun ta 'yanci ce. Kowa ya riga ya sani Kwankwasiya ko NNPP ba a fara ta da kuɗi ba, dan da kuɗi aka fara ta da nawa mu zo haka ba. Saboda haka muna nan za mu shiga zaɓe da izinin Ubangiji kuma za mu yi nasara.
Muhammad Ɗanladi, shugaban mazaɓar Rangyatin na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Miga kenan. Daga wannan sai jam'iyyar APC wadda ke mulki da shugabannin PDP na farko irin su Alhaji Sanusi Yahaya Chamo ke cewa suna da abin faɗa a wannan ƙadami, musamman ma dai waiwaye kan rayuwar da suka yi a jam'iyyar PDP can a baya kafin su zama 'yan gida a jam'iyyar APC.
Ni ne shugaban PDP na farko a Dutse Local Government. Kuma duk kwaramne da aka yi ta yi har zuwa yau, mu yana nan akan mutane da yawa sun manta. A PDP ne da muka ci local government 18, amma saboda wanda yake jagorar ban so yake a ci zaɓe ba, mai bakwai ya zo ya ci zaɓe a jihar Jigawa muna gani. So wayannan mutanen da suke bin zakawa ba takalmi, ina so in tabbatar muku cewa Allah albanza kuke yi. Na farko dai masarautar Dutse dole su nemi abokin haɗi a jihar Jigawa. Su wayannan mutanen suke ta surutu wai suke yi don ci gaban Dutse Emirate ba. In yi suke don ci gaban Dutse Emirate mai suka yi? Duk surutun da mutane suke zance suke a yanki gine gine a Dutse. Duk wanda ya gwamna dan ko ina ne a Dutse ya zauna. Kuma duk abin da mutum ya aikata tarihi ne, kowa zai gani. Abin da shi ko ne mai malare yayi samu ne duk suna nan har iya tarihin duniya kuma
suna ganin kamar tasirin da jam'iyyar tasu take watakila shi ke ƙara da ku kullum kun kasa zaune kun kasa yi.
Kuma wa zai razana? Mutumin da ya zo ya gina ɗaki ya kawo rufi ya sare kuma ruwa ya taso ya jiƙa shi, shi ne abin tsoro a ciki? Ai ba wani abin tsoro a cikin wannan. Kwana kwanan nan aka yi da sa Aminu Ringim, kowa ya ga abin da ya faru. Da mu aka fara, kamar da nake gaya ma, local government 18 bai bakwai ya kada mu, ba mu ci gwamna ba a nan samu ne ƙarin mulkin sa, wannan kujerar tamu ce.
To amma suna ganin yayi ne da watakila lokacin ku ya wuce a lokacin maimakon ku samu nasarar da kuke ta tsammani.
Yayi hali yake bi. Mu muna so mutane su gane hali. Mu yan Dutse local government ne, kuma ni a can nake. Ni a tunani na iya mutane ya kamata su kaurace wa PDP gaba ɗaya.
Sanusi Yahaya Chamo kenan. Kuna shi ma Yusha'u Lida Kwangwara akan wannan magana ne ya zo yin da'awar cewa akwai APC SAC.
Mu tsaya mu yi ɗan moɗi iya ƙarfinmu, kuma ina kira ga mutanenmu kada mu mai da kanmu ƙauyawan siyasa, kada kuma mu mai da kanmu saniyar ware, ba dan komai ba. A wannan karo ya kamata mu tsaya mu nuna iya su siyasar mu, mu tsaya mu yi ɗan moɗi iya ƙarfinmu, mu yi jam'iyyar APC.
Amma a baya kun ba da shawara a PDP, kuma yanzu sai ku ce a ɗan moɗi.
Albihirinka, ko a baya ca muka yi a yi kundin kaza, a yi ɗan moɗi, a yi Atiku, kuma wannan mun girgiza bishiya ne don mu samu 'ya'yanta a ƙar.
Amma yanzu wataƙila ba ku ganin rasa kujerun da kuka iya kawo muku
Kuma abin da nake so kuskure na ƙarshe shine ɗan Dutse ya ƙi yin APC. Kuskure na ƙarshe ɗan Birnin Kudu ya kuskura kujerarsa ta majalisa ta faɗi, domin wannan kujera ita ce aka yi mana alkawarin mu samu sifika.
Amma me yasa a baya kuka bari aka
Kuskure na ƙarshe, kuskure na gaya ma waɗanda suka gallabe mu mun yage su, yau za a yi sabuwar majalisa ba su, za a yi sabuwar gwamnati babu su.
Antifati kuwa kenan.
Insha Allahu. Za a yi sabuwar jam'i, sabuwar gwamnati babu su, za a yi sabuwar gwamnati kuma babu su. Waɗanda suke ganin sai dai su ci wa wani zaɓe, waɗanda suke ganin majalisa sun je kenan, waɗanda suke ganin kamar kujerar gado ce, wani yana cewa in ya gama zai bai wa ƙaninsa shi kuma ya tafi ta gaba.
Yusha'u Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. A wannan gaba ne shi ko Rabi Hula na jam'iyyar PDP ke cewa lokaci yayi da mutane za su bi cancanta da kuma sanin muhimmancinta, kamar da za ku ji inda ya dosa.
'Yan uwana 'yan jihar Jigawa, da ku fito ku yi cancanta. Cancantan nan ita ce nan Mustapha Sule Lamido. Musamman ma iyaye na mata, abinda nake so in tabbatar muku iyaye na mata, mutanen nan kun tabbatar tun da ake jam'iyya a Najeriya ba a taɓa yin jam'iyya mai masifar yaudara da mulgwidi irin jam'iyyar APC.
Duk da aikin da suke zuwa wa mata, duk da aikin da suke
Mutanen nan suna shiga birni da ƙauye, lungu da saƙo, suna ta bin mata, suna ta baku taliya da zanuwa. Wannan taliyar idan kika ci ta kin ciwo kanki annoba. Wannan zanin idan kika karɓe kin karɓo kanki annoba. Mu da muke bibiyar su, muke bibiyar al'amuran su, muka gano menene manufar wannan taliya, menene manufar wannan zani, muka ga ya kamata mu fito mu gaya muku halin da ake ciki. Bi ma'ana an kuka ɗauka kuka ɗauki jam'iyyar PDP, mu mulki muka iya, ba mu iya adawa ba.
Ka ce jam'iyyar ka za ku kora sai ka kushe da wani.
Malam, ai jam'iyya ta dodar ma dodar Musa ba su Lami da hine gwamna, dan ni har an mun certificate na Gamma House. Musamman idan ka ɗauki al'ummar jihar Jigawa, mu 'yan Jigawa san talla babu abin da zamu ce da ku sai dai godiya. Mun san kun fito a zaɓen da ya wuce kun yi cancanta. 'Yan Northwest.
'Yan North East ƙarƙashin Honorable Bashir Adamu Jumbo ya ce in sanar muku cewa al'ummar jihar Jigawa da ku fito ƙwanku da kwarkwatar ku ranar zaɓe, ku fito ku kwaɗawa Mustapha Sule Lamido ƙuri'a da sauran 'yan takarkaru na jam'iyyar PDP.
Rabin jar hula daga jam'iyyar PDP kenan. Da su kuwa waɗanda jagororinsu suka gamu da ƙaddarar faɗuwa a zaɓen baya sun ce waccan faɗuwa ba za ta sanya su daina tsayawa kan nasarar jam'iyyar APC ba. Saɓanin raɗe-raɗe da wasu ke yaɗawa kenan wai Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya ba da umarnin magoya bayansa su marawa PDP baya.
Raɗe-raɗin da ake yi kan cewa an zauna da mai girma Sanata Sabo Muhammad na Kudu wai da wasu mutane domin wai a yi gida. To ina sanarwa al'umma kan cewa mai girma Sanata Sabo Muhammad na Kudu ya ce ko ɗaki ne ba za a yi ba. Shi bai san wani maganar a gida ko wani abun nan ba, shi yana nan a jam'iyyar ɗan APC, yana nan a goyon bayan ɗan jam'iyyar APC Malam Umar Namadi Ɗan Modi.
Amma Bahaushe, Abba, Bahaushe ya ce wai in ba rami me yake kama maganarsa.
Wannan magana mai girma Sanata Sabo Muhammad na Kudu bai san wannan magana ba, wannan magana ce daga bakinsa. Ya ce in zo in ga al'ummar jihar Jigawa, in zo in ga al'ummar Jigawa santarar maza da mata ranar Asabar in Allah ya kai mu a zo a zuba wa jam'iyyar APC dan takarar jam'iyyar APC Malam Umar Ahmad Dan Modi kuri'an Allah ya yarda. Don haka wannan magana da ake kira da ɗinta, Sanata Sabo Muhammad na Kudu bai san wannan magana ba, gizo ce shi bai san ta ba. Don haka duk wani magoyin baya na mai girma Sanata Sabo Muhammad na Kudu, dan Allah ya kai mu ranar Asabar mu a sassan mu ma a fito da asuba a zo a hau layi na zaɓe in Allah ya yarda domin mu zuba ɗan takarar gwamnan mu Malam Umar Namadi Dan Modi gwamnan goben Allah ya yarda Malam Umar Namadi Dan Modi. Kuma muna tabbatarwa da mai girma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Malam Umar Namadi Dan Modi in Allah ya yarda zai yi mamakin yanzu ta karamar hukumar Birnin Kudu.
Abba Zari sarkin yaƙin Sanata Sabo Muhammad na Kudu kenan. Kuda shi ma hadimi a siyasar gidan wakilin Dutse da Kiyawa mai barin gado Abdulmalik Madobi cewa yake yanzu suka fara siyasa duk da cewa ba su samu nasara a zaɓen da ya gabata ba.
A madadin mai girma Honorable Ibrahim Abdullahi Chamba Madobidda, dukkanin magoya bayansa na jam'iyyar APC da PDP da ma sauran ƙananan jam'iyyu. Yanzu fa muka fara siyasa, muna gaya maka jagora yana nan zai shigo ya rata duk wani wanda yake kallon ya ja da shi to ya shirya a hannu.
Kuke zargin cewa sun yi
Me na gaya maka a program ɗina na farko da wasu mutane da suka yi amfani da damar su, da wannan fa nake kira ga jam'iyyar APC da hukumar INEC, wannan mutumin da muke ƙara magana a kansa na mazaɓar mu, ba za mu yadda da mutanensa da sirrikansa da ya ɗiba suke yin aikin zaɓe ba. Aikin zaɓe aiki ne na kowa da kowa.
Amma ba cancanta ce ta sa aka ɗebe su ba.
Alhaji ba cancanta ba ce, mutanen da suka zo suka yi training su ake ɗiba a bawa. Idan cancanta ce, ya za ka zo a mazaɓa ɗaya ka ɗebi mutum sama da 20 ka zuba su su yi aiki bayan sun alakanta kansu da wata jam'iyya?
Aikin nan fa an ce an yi jarabawa kuma an yi har ma an tantance.
Gara da kace an ce, mu a gaban mu sama da mutum 30 sun cike, amma kuma wanda suka samu aikin ba wanda suka yi training din bane.
Wa ya gaya maka?
Gashi nan ni ina gani, ni a gari na ga mutane sama da 20 amma ko mutum ɗaya babu, kuma mutanen da ba su yi ba sai ga su ne suka zo suna yin aiki a garinmu.
Wai kana nufin wannan shine yake kawo tsaiko kenan?
Shine da su aka yi amfani aka kada mu, kuma muna jawo aina kunne ta yi maza maza waɗannan mutane da ta zuba su a mazaɓar mu a canja su, ba ma mazaɓar mu ba, mun san da su aka yi amfani da Dutse da Kyawa da dukkanin inda muka faɗi, waɗannan mutanen su suka kada mu, ba 'yan dangwala bane.
Abdulmalik Madobi daga jam'iyyar APC kenan. Mu sake komawa jam'iyyar hamayya ta PDP da sakataranta na karamar hukumar Birnin Kudu Honorable Maikaila Sabo ke cewa nasarar da jam'iyyarsa ta samu a baya abin yin godiya ne ga mutane.
Alhaji Yakubu Adamu Dan Maliki ya samu nasara a wannan zaɓe da ya gabata. Zaɓe komai daga arewa na Allah ne, kuma Allah ne ya kaddara aka wannan zaɓe Dan Maliki ya samu. Kamar yadda ka sani a baya mu ma muna kan wannan kujera aka yi zaɓe jam'iyyar PDP ta faɗi ko muka haƙura. Ina ga mu ko kotuwa ba mu je mu ba, muka saduda, muka san Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Saboda haka muna gode al'umma ƙwarai da gaske na ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Yanzu kana na fahimta kana ƙoƙarin haska cewar nasarar da kuka samu kamar wani madubi ce na zaɓukan da ke tafi?
A ƙwarai da gaske madubi ce, domin ƙaramar hukumar Birnin Kudu ƙaramar hukuma ce wacce take da 'yan siyasa manya-manya jigajigai waɗanda wasu na ganin ma kamar su sun fi ƙarfin su faɗi zaɓe. To amma shi zaɓe al'amari ne na Allah, kuma ga inda Allah ya biyo sa. Muna so mu amfani da wannan dama kuma a jam'iyyar PDP mu gode wa shugabanmu kuma jagoranmu a A wannan karamar hukuma, Alhaji Isa Ahmed Duniya ba hutu, saboda yadda ya kaskantar da kansa duk da irin commitment ɗin da yake kansa a wannan jiha, amma ya dawo ya yi ƙoƙari ya gyara mana wannan karamar hukuma, domin kusan nasarar da muka samu kashi 70 zuwa 80 wallahi shine sila. Muna so kuma mu gode dukkanin dattawan wannan jam'iyya tamu waɗanda ba dare ba rana da su muka ɗunguma muka ta yaƙin neman zaɓe.
Honorable Mikaela Sabo kenan. Idan muka leƙa yankin ƙaramar hukumar Gwaram kuwa, mabiya jam'iyyar PDP irin su Alhaji Adamu Jamsa Gira Jeni ne ke cewa raɗe-raɗin da ake cewa ɗan majalisar su ya ba da umarni na dukkanin magoya bayan sa su zaɓi jam'iyyar APC ba wai wadda yake ciki ko PDP ba. Wata magana ce da idan ta inganta ta rashin kishi.
Mutanen karamar hukumar Gwaram da ake taya maɗiɗi, an ce mai girma Yusuf Shitu Galambiya ce a yi jam'iyyar APC. To wanda fa ya ce a yi jam'iyyar APC ɗin nan, ni Adamu Jamsugo ina jaddada muku a ƙaunar ma mutanen yankin Fagan yake wa. In yana ƙaunar mutanen yankin Fagan, muna tabbatar masa ai yayi majalisar tarayya a baya lokacin shalkwata tana Lagos. An ba shi makaranta ya gina a garin Fagan, amma kowa ya san wani gari ya kai ta. Sannan wannan bawan Allah dan dan uwansa ya fito takara a jam'iyyar APC na majalisar jiha, ya je ya dinga rusa kuka a gaban mai girma gwamnan jihar Jigawa, aka kasa yin primary election a mazaɓar Fagan. To ya ilahi jama'a mutanen Fagan da Gwaram.
Amma wancan ban ra'ayinsa yake faɗa na cewar a zaɓi APC ba ca yi dole sai an zaɓa ba.
A'a, ba wannan ba maganar ra'ayi ba ne. Abin da ku dinga leƙawa fa har ala kullu halin wannan bawan Allah shi damuwansa ya je gun dan takara ya ce shi yake da Gwaram yake da Fagan. Kuma mun san ba shi yake da Gwaram yake da Fagan ba, mu muke da al'umma. Jama'a muna kiran ku ranan Asabar kar ku yi wa kowa ta sanyi. Al'ummar Gwaram da Fagan ku fito ku zuba wa Santuraki ƙuri'a.
Ka ce ga ra'ayinka kenan yayin da shi ma nashi ra'ayin ya faɗa.
To shi ai idan ya duba ya girma, ya kamata in zai faɗi ra'ayi ma ai dan gidan sai Lami da ɗansa ne.
Ka yadda kenan shi yake da Gwaram ɗin kenan.
A ba shi yake da Gwaram.
Tunda ya faɗa har kake ganin cewar faɗa ta za ta yi tasiri.
To idan ya leka dan gidan sai Lami da ai ɗansa ne, mu kuma dan gidan sai Lami da ƙaninmu ne, saboda haka a fito a zuba Santuraki ƙuri'a kamar ba gobe.
Alhaji Adamu Jamsa Go kenan daga jam'iyyar PDP. Wani shi Malu Usama na jam'iyyar PDP wani jan hankali yake cewa yana tafe da shi kan yanayin da aka shigo na siyasar wannan jiha.
Duk wannan kace na ce din fa da ake ba don komai ake ba, a'a, kawai laifin Mustapha Lamido shine ya ce zai bawa matasa haƙoƙinsu a cikin wannan jihar, ma'ana gwamnati za a yi ta tsundum da matasa yadda ya kamata. To shine wasu mutane sai ga ƴaƴan talakawa bata kamata su ji daɗi ba, ake ta tada wani hadiri da wani hazo a cikin jihar Jigawa.
Wai wa ya gaya maka haka ne?
Ni abin da na fahimta kenan, ai a can baya mai isa ba ka irin wayannan rarrabe-rarraben kan ba sai yanzu, illa kurin ba a buƙatar talaka ne ya huta. To ina tabbatar muku ya ku talakan jihar Jigawa, babu wanda ya kamata mu zaba irin Alhaji Mustapha Lamido. Idan wani mutum zai ce mana wai shi ɗin nan mai ƙaunar jihar Jigawa ne, wai ni mun manta da damuna a wannan jihar tamu akalla sama da mutum 1000 ne suka mutu ambaliyar ruwa. Idan har zaka ce yankinka kashewa ko kuma yankinka yana da muhimmanci, miliyan nawa ka bayar akan mutanen yankinka lokacin da ruwa dinga kashe su, wasu kuma ya fitar da su daga gidajensu?
Ai ka san an ce waya da arziki a gidan wasu ƙara a gidanku, kuma a gidan naku kuma ƙara.
Abin tunani shine ni ba abin da ya mamaki illa lokacin wannan ambaliyar ruwan da mutane suka dinga halaka. Mitin din da aka yi a Abuja kamata ya ce akan ambaliyar ruwan ne ya kamata a mitin ɗin nan, amma ba kan harkar zaɓe ba. Abin da ya bani mamaki shine na farko dai ina da tabbatar wa mutanen jihar Jigawa, wallahi mafitar jihar Jigawa na wajen dinkewa guri ɗaya shine zaɓen Mustapha Lamido. Du Najeriya ba mu da jiha sai Jigawa.
Ali Usama Birnin Kudu kenan. Shi kuwa Idris Gabari daga dai jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar Jahun ya zo wannan fili ne don sake neman haɗin kan jama'ar yankin da ya fito, su sake zaɓar jam'iyyar APC tun daga sama zuwa ƙasa, su sake zaɓar jam'iyyar APC SAC kamar yadda suka yi a zaɓen baya.
Godewa al'ummar karamar hukumar Jahun da Miga bisa goyon bayan da suka baiwa jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, tun daga sama har ƙasa sun yi zaɓe, sun zaɓi abin da suka zaɓa kuma sun samu abin da suka samu.
Amma ana ganin ai akwai rashin nasarar da kuka yi a wasu daga cikin ƙananan hukumomi da kuma shi ya Jigawa ta Tsakiya.
Mu karamar hukumar Jahun da Miga mun ci zaɓen rep, mun ci na sanata, mun ci na shugaban ƙasa. Inda suka samu wannan matsalar su suka jo su suka yi abin da suka yi. In dan mu ne Sabu Muhammad na Kudu da yanzu shine zababben dan majalisar dattijai na wannan shiyar. To amma duba wannan ba abin da nake kira ga 'yan karamar hukumar Jahun da Miga su fito yanda suka kai kunyarsu a zaɓen shugaban ƙasa da sanata da rep, to yanzu ma su fito su sake maimaita wannan kunyar a zaɓen gwamna da zaɓen dan majalisar jiha, domin wannan zaɓe da za su yi shine zaɓen wanda zai tabbatar musu irin abubuwan da aka yi musu na alkhairi.
Amma suna cewa Jikinku yayi sun yi la'akari da kujerun da suke masu muhimmanci da ya kamata cikin kawo.
sake maimaita musu. To ni A gani na karamar hukumar Jahun da Miga mu jikinmu bai sanyi ba, muna jin ƙarfi yadda ka san za mu daki kango, haka muke jin ƙarfin jikinmu, kuma haka muke ganin za mu sake fitowa mu kaɗa ƙuri'a a jam'iyyar APC a zaɓen ɗan moɗi, a fito a jefawa Right Honorable Speaker na wannan jiha shine Idris Garba Kareka, a sake zaɓen sa ya sake maimaita dambu mai hawa.
Idris Gabari na jam'iyyar APC kenan. Ra'ayi ne kusan iri ɗaya da muka jiyo Hassan ya Usa yana magantuwa a kai, musamman ma dai raɗe-raɗin da ya ce ana yaɗawa kan abin da ya shafi siyasar wannan jiha.
Propaganda da ake cewa kar dan wani yanki dan ya zaɓi dan wani yanki, wani abun gwara kai ne, kuma ko da a shari'ar musulunci haramun ne. Ita kuma shari'a bata ce kar ka zaɓi dan wani yanki ba, abinda shari'ar musulunci ta ce ka zaɓi mutumin da kake ganin zai maka adalci. Saboda haka kuma shugabanninmu saboda biyan buƙatar su talaka ala kulli halin ana mai da kwakwalwarsa kamar bal ana yawo da ita, yasa ake mana wasan hankali a ce kar ka yaki dan kar ka zaɓi dan bari kaza, ka zaɓi dan bari kaza. To kaga wannan abun ba karamar ƙalubale ne ga al'ummar jihar Jigawa gaba ɗaya ba.
Tun da kun gane, me zai hana ku ku fito ku zaɓi cancanta, ku rabu da duk waɗancan ra'ayi da su manyan kuke cewa suna faɗa?
To ai shi talaka ne har yanzu wanda har yanzu talaka ne wanda shi bai san dan siyasa yana amfani da kwakwalwarsa domin biyan bukatarsa ba, shi ake wahalarwa, kuma wasu da yawa suka ɗora a kai. Mu abin da muka yi addu'a Allah ya zabar wa Jigawa mafi zama alkhairi, kuma jihar Jigawa guda ɗaya ce kuma dunkule take. Yanzu alal misali zan maka, yanzu yau ɗin nan ta kai ta kawo an zo an yi zaɓen shugaban ƙasa, ga an tsere samu ɗan takarar shugaban ƙasa a arewa na PDP, an samu ɗan takarar shugaban ƙasa a arewa na NNPP, an samu ɗan takarar shugaban ƙasa a yankin Yarbawa kuma musulmi da kuma mutanen guda uku musulmai ne. Yau ta kai ta kawo inyamuran ƙasar nan sun je sun ɗauko Labour Party, sun zo sun ɗauko Peter Obi, kuma yau an zo ana yin jam'iyya. Kuma yanzu ka isa ka zo ka ce baka taimaki mutum ba, ka zo ka ce a gwamnati ake yi.
Amma ba ka gani kamar ra'ayi ne na siyasa, idan an kai ga nasara kuma ana aji wancan batun ra'ayi tunda batun shugabanci na al'umma ake?
Ra'ayi ne na siyasa, amma bai ya kamata kuma mai hankali a ringa masa zance da hankali.
A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Tunid na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.